Gaskiya dai ba abin da za mu ce, dai mu ce mun gode Allah, amma dai gaskiya ana cikin wani hali. Saboda fasinjan ma yanzu babu shi. Kowa in ya zo aka faɗa masa kuɗin mota 10,000, 7,000, sai ya ɗau kai ya koma gida. Mu direbobi da muna shan mai na 15,000 da kai mu Abuja da mu, yanzu na 45,000 muke sha. Yanzu gaba ɗaya aikin da ya ba riba. Ƙarshe gaskiya an ba gyara ba, sai dai mu ajiye motocinmu kawai a san mafitar da za a yi. Gaskiya shine magana.
Allah da ikon sa, dukkan tashoshi akan sa fasinja ₦4,000 kowane mutum da ya zuwa Kaduna. Abuja ₦10,000 uku a baya ɗaya da 2,500 ne Kaduna. Amma yanzu muna ke sa ₦4,500. Amma mu muka haƙuri tun da yanayi, muka haƙuri muka ce a duba al'umma, muke sa mota akan ₦3,500, dubu kuma muna sawa dan dai a tausasa al'umma.
Ya yanayin ƙarin da aka samu?
A ƙari sosai aka samu.
Da nawa kuke hawa mota?
Yadda haka wannan yi faɗa, haka muka faɗa.
Nawa?
1,800.
Yanzu kuma nawa kika biya?
3,500.
Zuwa ina?
Zuwa Agaje.
Yanzu ni zan je lodin Tudun Wada nake yi Falgore, iya Falgore nake zuwa, mu je mu dawo. A dawo da ana ɗauka 1,000, kuma yanzu mai ya tafi 540, saboda haka an yi masa ƙarin 500. A haka wani kamar da kika ba wani na da halin da zai biya, wani kuma haka kai direban kai ma ba dan Allah ba haka zaka hakura, tunda za a zai roƙe ka ya ce maka Allah annabi, ka rasa ma da zaka yi, kuma ka ce mutum wani ya je ya hau. Wani kuma a fasinja ne wanda ya dubi Allah zai cika sa wani ya biya. Dan a hakan wani ya fi wani ne, shi sa za ga wani ne zai ɗauka ma ya cika sa wani fasinjan. A haka dai ake tafiyar, muna fatan Allah ya kamar ɗauki akan wannan abu.
Sunana Nafisat Muhammad, zan hau mota ne in je Jos, kuma abun ba sauƙi. Ko ina yayi zafi, ga mai yayi tsada, ga kuɗin da muke biya da 3,000, ga shi yanzu ya zo har ya kai 5,500. Don Allah a mana sauƙi, don Allah sauƙi muke nema. Muna nema daga gurin Allah kuma muna nema daga gurin shugabanni, don Allah ku taimaka.